Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Addini Nasiha daga nan Amhar TV, inda muke tare da baƙuncin Malam Badamasi Altine, anguwar Malamai da ke jihar Sokoto. Inda a wannan makon muka tattauna akan maudu'in da ya bayani akan sha'anin mauludin fiyayyen halitta, Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kasancewar watan Rabi'ul Awwal muke ciki a halin yanzu. Malam Badamasi, muna maka barka zuwa a cikin shirin Addini Nasiha daga tashar Amhar TV.
Barka ka dai.
Malam Badamasi, a taƙaice idan aka ce maulidi, shin me ake nufi da shi kan shi maulidi?
To, kalma ta mauludi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alqa'il wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa salatu wassalamu ala nabiyyir rahmati Muhammadin rasulillah wa alihi at-tayyibin wa ashabihi al-adilin wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu saurare, ina muku sallama ta addinin musulunci. Idan aka ce maulud, kalmar mauludi abinda an ma'anarta ita ce abin haihuwa. To amma idan aka ce mauludin nabi, to murna da zagayowar ranar da an kahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da malumma suka yi maganganu zai yawa. Misali, a Sheikh Usman ibn Fodio ta game da wallahu bi rahmatihi ya magana a cikin Ihya'us Sunna da mauludi da kashe-kashe ne da kuma ma'ana tai da kuma inda abubuwan da mauludi ya tara. Wannan shine mauludi a taƙaice.
To idan aka ɗauko hujjoji da kuma isnadai za mu ce, ko kuma shin a ina ne madogara ku musamman a ɓangaren abin da ya shafi mauludi?
To mauludi kusan hujjoji ne sun gabata tun daɗewa, kuma an yi ta bashe su har yanzu ya kai ga ba a ma da buƙata akan hujja akan mauludi. Abinda an kai buƙata kai ne a yi mauludin. Amma a taƙaice cikin dunkulewa, a hujjar mauludi an same ta ne a cikin littattafan magabata, musamman nan duk wanda ana Afirka da an ce mai a Shehu Usmanu Fodi ya san wane ne shi, sai mu taƙaita ma kanmu aiki, sai mu tsaya akan Shehu Usmanu Fodi ya magana a cikin Ihya'us Sunna, inda yake magana cewa ɗan abin ka ya tambaya menene hukuncin haɗa mutane akan mauludin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ƙwallukan malumma, ko sun ce bid'a ta makaruhiya, ko sun ce mustahabbiya, ko sun ce mandubi na. Ƙarshe dai sai tawakkufi ya tsaya akan cewa mustahabbi na, amma ina khala an kulle ma'asiyatin, in ya halat in ya kaɗaita daga sabon Allah, kamar haɗa mata da maza. To shi kan wannan idan ana haɗa mata da maza wurin mauludi, to mauludi bai halatta ba. Amma idan ba haɗa mata da maza, to mauludi ya halatta, kamar da malumma na tabbatar da haka. Haka nan Imam Suyuti ya yi littafi Al-Maqasid fi Amal al-Maulid, ya yi magana akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam sosai. To da kingin dai malumman da ke kawowa, kasancewa ba a isasshen lokaci.
Adadin shekaru nawa za mu ce, ko kuma tun tsawon wane lokaci aka fara maulidin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samo shi. An cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai na ganin shi yana azumin attanin, sai sun ka tambaye shi, me yasa kake yin azumin attanin? Sai ce yawmun wulidtu fihi, yinin ne aka haifan. Don haka yayin azumin attanin domin murna da ranar da an ka haifai. Sai maluma na ce kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shike yi farin ciki akan ranar da an ka haifai. To kasancewa mu ko da an mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mun kai cincinta mu yi murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya fara haɗa mutane a tarurin mauludi shine Almalakul Muzaffar, shine ya fara haɗa mutane a yi taro irin wanga wanda muka yi, a yanke abubuwa, har ma wasu maluma kan ce rago ɗai kan rago ɗaya yakan yanke kusan rago 1000 akan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine dai a taƙaice hujjojin mauludi.
A har wala yau, Kana ganin akwai wasu da yawa da ke suka akan tsarin yadda ake gudanar da mauludi da sauransu. Ko ta ya kuke ƙoƙarin ganin kun ƙara inganta abin ta yadda za a kiyaye ba tare da an samu matsaloli ba?
Eh, to shi dama duk mai suka ba za ka hana shi suka ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda duniya da lahira ba kamar shi, Allah bai kamar shi ba, kuma ba a za a samu kamar shi ba. To wanda ya zo da musulunci ma aka samu sun yi suka, to balle kai da ka zo da wani abu wanda wasu na ganin kamar ba daidai kake ba. Amma abin da aka so koyaushe kai in za ka yi abu zan kana dalilin ya abinka, in ya zan ya gamsar da wani sai ya to a yi da shi, in bai gamsar da wani ba shi kenan sai shi abin ga. To suka ga mauludi ba za ka hana mutum shi suka ba, sai dai masu haɗa mata da maza. To sukan wannan kamar da Mujaddadi ya ce muna roƙon Allah tsari wani mutum ya ce ya halatta a haɗa mata da maza wurin mauludi. To wannan shine muka ganin kure na haɗa mata da maza wurin mauludi. Amma idan mutum ya mauludi ne ba haɗa mata da maza, to wannan kuma muna ganin duk mai suka ko ya suka a bashi da suka ta can. Kai da kayan abinka kana da hujja abinka, kai abinka kuma Allah zai baka lada. Wanda ma Ibn Taymiyyah ya tayi kan haka, duk mutanen da na haɗu sun kai mauludin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai don Allah sun kai don soyayya manzon Allah, Allah zai ba su lada. Don haka kai da kai don Allah kuma da soyayya ka da manzon Allah, to ko ya zama da wani ya suka can ka bashi da suka tai, kawai kai dai abin da an makasudin ka dai kai don Allah, Allah shi amsa kuma Allah zai baka lada kan haka. Kamar wanda mai Ahadar ya ce, kada ka aikata kowane irin aiki sai ka san hukuncin Allah a cikin aikinka. Don haka kai da ke yin mauludi, to ka yi ƙoƙari ka gane ina na za a samu matsala, tunda duk abin da adda alkhairi shi na da sheri ƙarƙashi ne. Kamar da Mujaddadi ya yi bayanul bid'i da ihya'us sunna, zai kawo sunna sannan shi kawo bid'a ƙarƙashin sunnan nan. To kaga mauludi idan muka ce Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da aka ƙaƙawa waɗanda ba su dace ba, to mahi yawa idan mun ka zo wurin mauludi, tunda muka halarta kuma ana gayyatar mu har wajen gari ma, muka yi ƙoƙarin mu faɗa mu waɗanda ka haɗa mata da maza, mu faɗa musu kurin su, kuma insha Allah yanzu ma abubuwan sun kusan jayewa, ko in ce ma sun jaye, saboda musamman mutanenmu na ƙauyuka wasu ƙarancin sani na ke da su. Idan an ka shirye su an ka aza su ga hanya kuma za su karɓa. Kuma wannan insha Allah muna bisa ga yi a kafafen yaɗa labarai da kuma social media da kuma
Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. A yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya gwada muna wannan lokaci mai albarka, a kuma cikin wannan wata na Rabiul Awwal, watan da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsa. To kamar yadda aka sani cewa al'amura na gudana domin shirya bukukuwa na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ake taruwa a tara mutane a faɗakar da su, a ƙara shauƙantar da su ga soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ɗabi'unsa da kuma yadda ya rayu da yadda kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗe duniya. To shi wannan maulidin da ake tara al'umma ana yi, abin da ya samu ka shirye-shirye a kai ne saboda aya Alƙur'ani ya ta yi bayani akan cewa idan fadalar Allah da rahama Allah ta same ku, to saboda wannan ku ji daɗi ku yi murna, kamar yadda Allah ya ce a cikin suratul Yunus aya ta 57. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyabrahu huwa khairun mimma yajma'una. Cewa ka ce musu ya Rasulullah, in fadalar Allah da rahama Allah ta same su, saboda wannan su ji daɗi su yi murna, shine mahi alkhairi da duk abin da za su tara. To kuma sai muka bincika menene rahaman nan ta Allah, sai muka samu Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai ga baki ɗaya ya Rasulullah. To saboda wannan da Allah ya ce mu ji daɗi mu yi murna, sai mu kuma sai mu tara maluman mu da sauran yara ƙanani da sauran al'umman musulmi a taru a faɗi darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a raba abinci a ci, a ƙara shauƙantar da al'umma ga soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan shi a shirye-shiryen da muke yi insha Allah.
Mallam, kamar kowane adadin lokaci ne ake yin mauludi, ko daga watan ya ƙare ne ba a sake yin maulidi sai wata shekara?
Eh to, shi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama kusan koyo shi ciki ne ake da shekara har shekara. Illa abin da yasa kake ganin wannan wata na Rabi'ul Awwal an yi mai san mai hankali, saboda haihuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance a cikinsa. Kasancewa an haife shi a cikin wannan wata, sai shi ka sa in watan Rabi'ul Awwal ya zo sai ka aza kamar mutane mancewa na sun kai an ka tuna musu. A'a, da shekara har shekara maulidi suke yi. Dan Fodio ma ya waɗi wannan a cikin waƙa tashi ma a Ma'arif, idan watan gane ya tsaya in yi murna. Yana nufin watan Rabi'ul Awwal, watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsa.
To Mallam, kawo yanzu kowane tanadi kuke nema ƙila a ce al'umma sun yi, musamman duba da watan nan idan ya kama da yawa za ka ga kuna hidima da yawa a cikin wannan watan?
Eh to, dama shi harka ta addini ko yaushe ka samu al'umma masu ma'abuta addini za ka same su ciki suke. Duk an ka ce ma ga al'amari na addini, to za ka cimma shauƙin al'umma da sauransu yana a wannan wuri. To hidindimun da ake cikin maulidi sun yi yawa, musamman mauluduka wurare, birane da ƙauyuka, ko ina ana taruwa ana yi, kuma al'umma suna yin hidima bakin gwargwado. Sai dai shi kamar yadda ka san sha'anin maulidi babu takalifi ciki, kamar yadda ɗan Fodio ya ambata, in ya tsira daga takalifi to wannan shi ake ce ma maulidi. Sannan sauran hidindimun da al'ummomi ka yi, to muna kira a gare su cewa su ƙara waɗannan hidindimomi, saboda ciyar da su ne irin waɗannan hanyoyi ne ciyar da dukiya ko kuma hidimtawa ga al'amuranka na addini, shi zai sa ainihin rayuwarka ta yi ƙarko da sauran al'amuranka ga baki ɗaya. Sannan sai Allah ya kuranye ma sauran abubuwa, musamman ma a yanzu da ƙasanmu take cikin wani irin yanayi. To muna kira ga al'umma cewa kowa ya bakin gwargwado ne, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rayuwa abin da ba ta iya, amma kowa ya san bakin gwargwado ne, ka tsaya bakin gwargwadonka domin hidimtawa ga wannan sha'ani na maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko iyalanka ne ka tara cikin gidanka, kamar yadda Shehu Abdullahi Mufodi ya ambata, ka tara su cikin gidanka kawai a yi abinci, a zauna a ci, a yi nishaɗi, ka ce mun yi shi ne saboda watan murna da zagayowar ranar da an kayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kai ma kayi maulidi. In har waɗanda ma Allah ya saukar san mai sura sukutun cikin Alƙur'ani, Abu Lahabi, Allah ya saukar san mai sura sukutun a cikin Alƙur'ani, amma saboda jin daɗin da ya da samuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, duk ranar Litinin akan sauƙaƙa mai azaba saboda jin daɗin da ya da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mallam Abdulkadir, daga ƙarshe, idan har aka ba ɗariƙunku na sufaye dama musamman ta haɗa kan al'umma da kuma yin ƙoƙarin ceto ƙasar Najeriya irin lamuran da take ciki na sai dai Allah ya kyauta wanda al'umma dama ke cewa. Shin wace rawa kake ganin ku kanku za ku iya ba su a ɓangaren ku domin ganin an samu daidaito a cikin al'umma?
A shi zaman lafiya da ka sani abu ne wanda yake duniya ba ta yiwa sai da zaman lafiya. Bai yiwa a zauna sai akwai zaman lafiya. Bai yiwa a yi sallar jam'i sai da zaman lafiya. To wannan zaman lafiya kusa a ce masu sufaye na ɗariƙu, duk inda ka ga zaman lafiya to za ka cimma mu'assas su sun ka assasa shi. Yanzu zan baka misali a wannan ƙasa tamu, Shehu Usmanu ibn Fodiyo ta game da Allahu bi rahmatihi, gudunmuwar da ya bai akan haɗa kan al'umma wuri guda a koma ta farki na alkitabu was sunna. Kusan in ce ma mu'asari ne da lokaci ne har yanzu babu wani wanda ya ba da ko rabin gudunmuwar da ɗan Fodiyo ya bai, babu shi. To haka sauran dukkanin bayan Allah sosai sufaye sun ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wurin haɗa kan al'umma domin a zauna lafiya, a ceto juna daga ainihin abin da ake ciki. Wani bambance-bambance da soke-soke doka ba na ɗariƙun sufaye na ba. Ba su suka al'ummomi, ba su cin zarafi, ba su duk wani abu wanda ya kauce ma Biyar tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka diba a Ihya Sunna, Shehu Usman ibn Fodio ta game da Allah bi rahmatihi yayi bayani akan haɗarin rabuwa da jama'a, kuma ya kawo hadisi cewa duk wanda ya rabu da al'umma ko da misalin ta daji, to yana walwale yaggiyar musulunci ne ga wurare. Kaga ashe an tarbiyyantar mu tun daga malamai magabatanmu, rubuce-rubucensu da ta'alifat nasu da waɗanda ma muke zamanin sun tarbiyyantar mu akan haɗuwa wuri guda, akan cewa wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu, ku riko da igiyar Allah kada ku rarraba. To akan wannan muke kuma zaune lafiya da sauransu, babu wani hargitsi, kuma za mu ba da gudunmuwa 100% insha Allahu bakin gwargwado.